Ƙasar Rasha da kuma ƙasar China a wannan rana sun yi ƙwarya-ƙwaryar kira a kan su gabatar da wata ƙwarya-ƙwaryar haɗakar atisayen soji a kan gaɓar ruwan Japan, biyo bayan da suka ce ya kamata su kauda dukkan barazanar maƙiya masu amfani da jiragen ruwan da ke yankin. Wannan dai yana kamar wani matsayin martani ga aikewa da jiragen submarine na ruwa maɗauka nukiliya wanda shugaban ƙasa Trump na Amurka ya yi a satin da ya gabata, wanda a halin yanzu ƙasashen biyu za su yi babbar haɗin gwiwar soji domin gudanar da atisaye a kan gaɓar kogin ruwan Japan wanda ke iyaka da ƙasar Rasha, wanda shugaban ya ayyana cewa wannan atisayen da za su yi zai mai da hankali gurin kawar da jiragen maƙiya da ke atisaye a yankin. Ƙasar ta Rasha dai ta amsa cewa za ta fito da jirage guda 38 wanda za ta amfani da su gurin shawagi a sararin ruwan, yayin da ƙasar China ta amsa cewa za ta fito da wasu jirage na anti-submarine da kuma wasu daga cikin makaman artillery wanda ake harbawa domin ganin an kauda dukkan wata barazana da ke sashin gaɓar tekun a baya-bayan nan. To amma a wani labarin daban, ƙasar Isra'ila a baya-bayan nan fa ta ayyana rufe ofishin jakadancinta da ke yankin Greek, wato cikin ƙasar Italy, biyo bayan abin da ta ayyana da wata babbar barazana da za ta iya kasancewa a yankin, biyo bayan ayyanawa da mahukuntan ƙasar suka yi cewa za a gabatar da wata babbar zanga-zangar neman 'yantar da 'yancin Gaza a cikin 10 ga watan Agusta nan da muke ciki. Wannan fa ya biyo bayan babbar barazana ga ƙasar Isra'ila, inda ta ayyana rufe ofisoshin jakadancinta tare da ba da umarnin gaggawa na matsa da dukkanin waɗansu wanda suka kasance ma'aikatanta na ayyuka a cikin yankunan yankin na Greek na ƙasar Italy. To amma a baya-bayan nan fa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya maganta a biyo bayan matakin da ƙasar Amurka ta ɗauka na ƙara wa ƙasar India wani tarin harajin fito na kayayyakinta zuwa ƙasar Amurka, inda ya ayyana cewa yanzu wannan lokacin iyakance mu'amala da wata ƙasa ya wuce, domin ba a cikin ƙarnin mulkin mallaka ake ba. Kalaman da sun biyo baya kamar matsayin wani raddi ga shugaba Trump sakamakon abin da ya ayyana na cewa ƙasar India ta kasance ƙawarsu, amma kuma a halin yanzu baya tunanin martaba mu'amalarsa da ƙasar India wani abu ne da zai ba su wani tagomashi a ƙasar ta Amurka sakamakon zaɓar mu'amala da ƙasar ta yi da yankin mahukuntan ƙasar Rasha na harkar cinikayyar mai a baya-bayan nan. To amma a cikin wata ƙware-ƙware sanarwa fa da ta fito daga mahukuntan Hamas, mahukuntan na Hamas a yankin Gaza sun zargi shugaban ƙasar Isra'ila Netanyahu da yunƙurin kashe waɗannan captives ɗin waɗanda ke riƙe a hannunsu da yunwa, sakamakon matakin da shugaban yake yunƙurin ɗauka a baya-bayan nan na ayyana farwa dukkanin yankunan Gaza ta hanyar mamaye shi da ƙarfin soji. Abinda suka ayyana da cewa yunƙurin gabatar da wannan yanayi fa zai iya salwantar da rayuwar waɗanda ke tsare a hannun Hamas da yunwa sakamakon matakin da shugaban ƙasar yake shirin ɗauka. In ba ku manta, mahukuntan Hamas sun ayyana dawowa kan teburin tattaunawa tare da kafa sharaɗe-sharaɗensu ga ƙasar Isra'ila, inda a cikin sharaɗin suka ce dole ne a amince da shigowar motocin agaji guda 250 a kowace rana a yankunan Gaza. To sai dai fa a halin yanzu ma shigowar da ake yi da agaji fa ya samu tsaiko, kasancewar ana samun wasu mazauna ƙasar Isra'ila suna tara hanyoyi tare da yin zanga-zanga, suna zaman dirshan akan titunan da motocin agajin suke wucewa, a wani mataki da suke bi na kawo jinkiri da shigar da motocin agaji zuwa zirin Gaza a baya-bayan nan. To amma a wani ci gaban labarin fa, mahukunta suna ƙara fahimtar da shugaban ƙasar Isra'ila akan ya duba shawarwarin da hukumomin tsaro na ƙasar suka bayar. Kasancewar ci gaba da yaƙi a yankin Gaza fa yana ƙara jawo wa ƙasar baƙin jini yayin da ake ta samun ƙin jinin Yahudawa a faɗin duniya, inda ya ayyana wajibi ne yaƙin ya zo ƙarshe, domin rashin kawo ƙarshen yaƙin zai ƙara tunzura halin da ake ciki na ƙare-ƙaren yawaitar baƙin jinin ƙasar Isra'ila a zukatan mahukuntan ƙasashen duniya, inda aka yi ƙara jawo babbar barazana ga mazauna ƙasar a duk inda suka kasance sun shiga a faɗin duniya.